Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. To, da farko za mu fara da jaridar Crypto Potato, inda suka kawo labarin cewa wato fa lamari na hackers sai ƙara ta'azzara yake fa, inda hackers suka yi wato diran mikiya a wannan exchange ɗin ta Remitano, suka yi nasarar wato satar dala miliyan 2.700 a wannan exchange ɗin, wadda hakan ya tada firgici da mamaki da kuma wato tsoro, wadda wannan ya ƙara firgici na wato irin tsaron da ake da shi a wannan exchange ɗin, wadda exchange duk wanda ya san wannan exchange ɗin an san su da security kuma da taka tsantsan. Amma wato a ce haka sun yi nasarar dira a wannan exchange ɗin, lalle wannan abun mamaki ne kuma wato babban abun tsoro ne ga ma al'amura na Web3 da ma financial industry baki ɗaya. Sai kuma nan inda wato fa wani nasara da Ethereum ya samu, inda ya kera Bitcoins wato da sama da miliyan 1 na wato daily active addresses kenan. Wato daily active addresses na Ethereum ya zarce na Bitcoins a shekaran jiya, ko mu ce a jiya. Sai kuma nan inda wato fa wannan exchange ɗin ta Bybit akwai yiwuwar ta bar wannan ƙasar ta Ingila fa, sakamakon yanayin sabon dokoki da ƙa'idoji da aka kawo. Ita exchange ɗin tana ganin ya yi tsauri kuma ya mata tsauri, akwai yiwuwar za su bar fa ƙasar. Sai kuma nan inda wato fa CEO na Binance, wato CZ, ya yi imanin cewa wato wannan group na hackers ɗin na Lazarus wato fa babban barazana ne ga wato financial industry baki ɗaya, kamar yadda dai na faɗa a baya, wadda yake ganin wannan babban matsala ne fa, ya kamata wato a yi gaggawar ɗaukan mataki a kawo ƙarshen wannan lamarin, inda kuma ya ƙara da cewa wannan ba wai matsala ba ce da ta shafi iya wato al'amura na financial industry, yana ganin abu ne wato da ya shafi gwamnati da tsaro na duniya ma baki ɗaya, sakamakon yadda hackers ɗin nan yanzu suke yin yadda suke so. Sai kuma nan inda wato fa ƙasar Hong Kong ta gargaɗi, ko kuma wato hukumomi da suka shafi wato tsaro na ƙasar Hong Kong sun gargaɗi wato wannan exchange ɗin ta JPEX da cewa wato fa su kiyaye dangane da wato al'amura da suke yi waɗanda ba su halatta ba, wato haramtattun al'amura da hulɗoɗi da suke yi a kan exchange nasu. Wannan yake nuna wato akwai yiwuwar fa suna yin wasu abubuwa waɗanda ba su dace ɗin ba, sai su kiyaye su gyara. Sai kuma nan inda wato fa duk da ɗan jinkiri da aka samu na wato fa wannan miner ɗin da ya karɓi wato Bitcoin ƙwaya 19.8 wato fa da kuskure, kuma shi ma wanda ya bayar ɗin ya bayar da kuskure na wato transaction fees da aka biya na Bitcoins na wannan kamfanin na Paxos, wato fa miner ɗin ya dawo musu da abu da kuɗaɗensu, wadda wannan kusan yake nuna wannan akwai adalci da kuma wato al'amura wanda suka dace a tsakanin wato kamfanonuwa na cryptocurrency, wadda wannan lalle babban wato abin jinjinawa ne. Sai kuma nan inda wato fa kamfanonuwa na cryptocurrency, wato ƙasar Hong Kong ne take wato gargaɗin investors fa da su kiyaye fa, akwai wasu wato kamfanonuwa na cryptocurrency da suke wato siffanta kansu da kaman wato bankuna, inda ya bayyana cewa a kiyaye fa, kamfanonuwa na cryptocurrencies ba bankuna ba ne ba fa. Duk wanda zai investing ya yi investing fa, ya kiyaye ya saka abin da wato idan ya rasa kusan abin ba zai dame shi ba, ko kuma dai ya sanya wato dai ya yi bincike kafin ya je shi ya sanya kuɗaɗensa a inda zai saka. Sai kuma nan wato fa lamari dai na hackers na North Korea na wannan group ɗin, wato fa a wannan shekarar bayanai ya nuna sun saci dala miliyan 340 wato da dubu ɗari huɗu, wadda kusan gashi nan inda wato a shekarar da ta gabata suka saci dala biliyan 1 da miliyan 600, wadda idan ka kwatanta a wannan shekarar kusan an samu sauƙi a wannan lokacin dai, tunda yanzu suka ƙara bazamowa cikin kasuwar, da alamu dai an samu sauƙi da kaso 80 a wato idan ka kwatanta da shekaran baya ɗin. Sai kuma nan fa wato wannan South Korea lender ɗin.
Wato wannan kamfanin da yake ba da lamuni na wato Bitcoin a ƙasar wato South Korea mai suna Dilio, wato fa suna shirye-shirye na kai ƙarar wato fa hukumomi, inda suka yi iƙirarin cewa wato fa tuhume-tuhume da zarge-zarge da hukumomi suke musu a kan wato al'amura waɗanda wato ba su dace ba, da dai wato dai irin zarge-zarge da suke musu, suna ganin abu ne wanda ba shi da tushe bare makama ma, wadda suke ganin duk abubuwan da ake ƙoƙarin zargin su da shi ba su aikata shi ba. Sai kuma nan inda wato fa wani analyst yake ganin wato fa kafin ecosystem na wato Ripple ya bunƙasa har ya yi kafaɗa da kafaɗa da Ethereum, ko ma ya zo kusa da Ethereum, wato fa sai an samu yanzu at least sai an samu active project ƙwaya 100,000 kafin ma ya zo shi kusa da Bitcoins, balantana ma a ce kuma su zo kafaɗa da kafaɗa ko ma ya kere shi. Sai kuma nan inda wato fa wani bayanai da aka yi ta cirewa na ƙarya a wato shafukan sada zumunta, inda ake bayyana cewa wannan kamfanin na BlackRock wato fa ya juya daga niyyarsa na siyan Bitcoins, cewa zai je shi ya siya Ripple. Wannan wato bayani ne na ƙarya, ba gaskiya ba ne. Sai kuma nan inda wato fa wannan coins ɗin na Pepe, in ka kwatanta wato dai a satuka 3 wato na baya-bayan nan, kusan idan zuwa yanzu ya zubar da kaso 15 na farashinsa, wadda har yanzu dai wannan coins ɗin kusan team ɗin su ne waɗanda suka jawo wannan matsaltsalun sakamakon kwanakin baya irin wato massive sell off da suka yi ɗin. Sai kuma nan inda wato fa wannan coins ɗin na Bone wata exchange ta yi listing nasa, wadda wannan babban nasara ne da samun karɓuwa na shi wannan coins ɗin. Sai kuma nan wato fa daga yin merging zuwa yanzu, wato fa da aka yi a waccan shekaran zuwa yanzu, an yi burning na wato Ethereum ƙwaya wato miliyan 1 a zuwa yanzu, wadda lalle makamasan suna ƙoƙari yadda ya kamata. To a nan muka kawo ƙarshen shirin, na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin, Allah ya ba mu sa'a.